Wane kai ne zaka ce nan bai tausu ba? Yanzu wane kai zaka ce a danna min ƙasa? Shi a tunanin shi ana ji, bai san ba a ji ba. Maza Allah ya ce dukkanin halittu suna ji, amma mutum da aljani ba zai ji ba. To abun al'ajabi, masoyan manzon Allah wannan abun na kabarin ba sa tsoron shi. Don me? Sun san in mutum ya mutu, kar a je a ruɗe ka da wa idza mata al-abdu yawm al-qiyamati ja'ahu munkarun wa nakirun fa yaqulani man rabbuka wallahu wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kazaka wa ma kazaka. Wallahi al-azim ba shi ba ne. Abinda za a tambaye ka, abinda wancan yake nufi wa idza mata al-abdi, ana nuna maka sigar yadda tambayoyin za su kaya. Amma dan ka je ka iya shi, ka zama dan banza, dan buzunka. Da yawa za ga mutum ya gama ka tobarar shi, sai ta ɗauki kawaidi, wai ya je ya yi wai da mata alhamdu. Ha ba ai mu kan ai alhamdulillah, su alhamdulillah. Yana gani eh zai amsa tambayin kabari. Ha Allah ne a anda Ubangiji. Wallahi abinda za a tambayi mutum a cikin kabari, manzon Allah ya ce shi za a tambaya. Za a tambaye ka ne manzon Allah. Saboda haka wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, a wannan ranar ne zai san waye manzon Allah. A wannan ranar ne zai san da cewa shin ana neman taimakon manzon Allah ko ba a nema. Domin hadisi ingantacce ta kowanne fiska ya zo, manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu, idan aka binne shi, wannan mala'iku guda biyu, Nakirun da Munkarun, za su zo fayyati lisanihi, sai su tada shi, su zaunar da shi. Idan suka tada shi suka zaunar da shi, za su ce, "Buzu, me ka kasance kana gaya wa wannan mutumin mai suna Muhammadu?" Idan baka zuwa maulidi, baka salatin manzan Allah, baka zuwa zikiri, ba ruwanka, dan Allah dan Annabi, yub'asul insan ala ma mata alaihi, ko akan abin da ka mutu akai ba, akan shi wannan tada ka na kabarin da za a yi da kuma tashi alkiyama a kansa ne. Saboda haka baka je wajen maulidi ba bare ka san manzon Allah. Sanin manzon Allah kuma shine sanin girman shi da soyayyar shi da yawaita yi mai salati. Idan kana son sa, kana ganin darajar shi, kuma baka mu'amala da waɗanda suka rena shi, wahabiyawa, shi kenan ka tsallake. Kullum kana zuwa wajen maulidinsa, wajen zikiri, wajen da duk ake harkar faida shehu kana zuwa, ka fi kowa ganin darajar manzon Allah. Ana ce maka, "Me kake gaya wa wannan?" Daga an ce Muhammadu, kai dama a wajen ka babu Muhammadu, kowa photocopy ne. Dama Shehu Ibrahim ya ce maka shi ne Muhammadun gaskiya, kowa na kira ne shi ne na gaskiya. Daga nan kawai zai halarto maka, sai ka ce shi ne manzon Allah, ya zo mana da addinin musulunci, ya mana kaza, ya mana kaza, muna son shi. Ka ai kamin ka gama amsawa sai ka ga manzon Allah a kusa da kai.
Allah sal.
Idan daman kai masoyinsa ne, mai yawan yi mai salati ne, ka san tarihohinsa, za su ce ma, "Ko shi ne wannan?" Sai shi ne, shi ne, shi kenan ta kurungus. Sai a nuna maka, sai su mala'ikun, in ji manzo Allah ya ce, sai su ce maka, "Ka dubi gatan makomarka a wutan lahira, da can za mu kai ka, amma yanzu mun canja maka saboda wannan." Saboda wa? Manzan Allah. Saboda manzan Allah.
Kaga wanda ya ce baya neman taimakonsa, saboda wa za a ce mai? Saboda wannan yanzu mun canja maka ga inda za mu kai ka, sai a nuna mai aljanna, sai ya ga wuta ga aljanna. To a nan sai a buɗa mai kabarinsa cikin iko da kudura na Ubangiji, sai a rinka masa wayarin na kayan kamshi da more rayuwa ta cikin ƙasa daga aljanna kenan. Sai a rinka masa wannan wayarin, wannan ni'imar ta aljanna da take busa jikinsa shi ke hana jikin rubewa. Ko kwanan nan an bani labari a nan Gudumiya akwai wani gida da aka binne wata tsohuwa da dadewa, da aka zo an manta ana tone-tone, sai aka tono ta aka same ta yadda take.
Allah.
Kaga yin kyakkyawan ƙarshe.
Sosai.
An yi kyakkyawan ƙarshe. To idan ɗan banza ne kuma aka ce ya ce baya neman taimakon annabi, ya ce shi baya son annabi, ya ce maulidin annabi bai da kyau, ya ce a wanda duk ya ce annabi ya fi kowa ƙarya yake, annabi daidai yake da kowa. Dan Allah dan annabi, in aka ce aka nuna mai annabi zai san shi? Zai iya ba da amsa? Ba zai iya ba. Shi ne maza Allah ya ce idan mutumin banza ne aka ce masa me ka kasance kana gaya wannan, sai ya kama iniya kawai yana talaucici, sai ce la'adari. Mala'iku su ce mishi la daraita wa la talaita, yanzu kai baka sani ba ko baka yi karatu ba, baka kuma zauna da masu karatu ba, baka zuwa maulidi, baka fa yudribani bi miqraqin min hadidin, aka ce ko sai su mishi wani irin dan banzan duka da guduman nan tasu ta ƙarfe, guduman nan ta wani kiri.
Allahu
Kiyaye ta ba Allah shiga tsakanin mu da ita.
Amin.
Maza Allah ya ce wannan a wajen sai ta dawo gefen nan, wannan ta dawo gefen nan, sai a nuna mishi wuta a ce masa ga makomar ka can. Ba za ma a nuna mai aljannan ba. Daga nan sai a masa wayarin na wani bututun garwacin wutar lahira ya rinka dandana mai kuda. Daga nan Allah ne sai ka shiga uku kawai.
Subhanallah.
So saboda haka a nan abinda za mu gane, rayuwarmu gaba ɗayan nan da muke kallo, wallahi dukka za mu samu ko me muke so a wajen Allah in mun bi manzan Allah. Don Allah bai ce a bi kowa ba sai manzan Allah. Babu inda Allah ya ce wa adi'ullah ya yi shiru a Qur'ani, sai ya ce wa adi'ur rasul, wa adi'ullah wa adi'ur rasul, wa man yuti Allah faqad, wa man yuti rasula faqad ata Allah. Ko ina kaji Allah baya raba kansa da annabi. Manzon Allah nan shine za mu bi goben mu ta yi kyau. Saboda haka in ka gane allare ne a rayuwarka, sallarka da azuminka da hajjinka da zakkanka duka ba za ta karbu ba in babu manzon Allah a ciki. Don me manzon Allah ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna? Ko yanzu idan kana tunanin sallar ka ce ko azuminka ko hajjinka ko zakkanka ko wani abu naka shi zai kai ka aljanna, idan ka mutu sai Allah ya ce to mu yi lissafi, numfashin da na baka na shekara ɗaya za ka biya ni a kima.